الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu, karatun wannan tafsiri namu na Alkur'ani mai girma, wanda muke yi a wannan masallaci namu na Markaz Al'iqra, Kwanar Dawaki, Zaria Road, a nan cikin garin Kano. A yau Juma'a 11 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa ya ba mu dama za mu ci gaba. Don bambanta ba, muna cikin Suratul Ma'ida ko muna bayanin aya ta 38, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu tashi daga kanta in ya so. Alaramma, bismillah, wasariqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا، جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير.
Na'am, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu, wasariqu ɓarawo namiji, wasariqatu ɓarauniya mace, faqta'u aydiyahuma. Idan kuka kama su sun yi sata, sharɗai sun cika, to ku yanke hannayensu. Jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata, nakalan min Allah, wannan wata uquba ce daga Allah. Wallahu azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne, hakimun mai yawan hikima ne. Faman taba min ba'du zulmihi, duk wanda ya tuba bayan zaluncin da ya aikata na sata, wa aslaha, ya gyara ayyukansa, fa inna Allah ya tubu alai, lalle Allah madaukakin sarki mai tuba ne a gare shi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai jin ƙai ne. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin baka da masaniyar cewa Allah madaukakin sarki shine mamallakin sammai da ƙasai? Yu'azzibu man yasha, yana azabtar da wanda ya ga dama, wa yaghfiru liman yasha, kuma yana gafarta wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wannan ayar satin da ya gabata dama mun fassara, mun yi wasu bayanai a ciki. Da haka yanzu za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce, domin ayatul ahkam ce, tunda tana magana a ɗaya daga cikin haddi na haddodin Allah subhanahu wa ta'ala, shine haddin sata.
Satin da ya wuce mun yi bayani cewa sata as-sarqa, sarƙa ita ce ɗaukar dukiyar mutum wadda take a ɓoye. Wannan ita ake kira as-sarƙa. Saɓanin alharaba da muka yi bayani a baya, wanda shine ɗaukar dukiyar mutum a bayyane ƙarara, wanda muka ga haddil haraba a baya, yanzu ko muka zo haddi na biyu shine haddu sarƙa, sata idan mutum ya yi sata. Hukunce-hukuncen fiƙihu a nan, na farko malamai suna cewa to yaushe ne za a yanke hannu, ko meye shuruɗi na sharaɗan yanke hannun ɓarawo. Kamar yadda muka sani dai, ita sata a sarƙa a lugha shine mutum ya ɗauki dukiyar mutum a ɓoye ko da hila. Wataƙila domin ana magana cewa in aka ce hirzi domin a ɓoye baka sani ba, to wani lokacin a iya ma hila amma dabara kana sane a ɗauki dukiyarka, to ita ma ana kiranta sarƙa. Amma a shari'a malaman fiƙihu suke cewa akhdhul aqilul baliq shine mai hankali balagagge ya ɗauki miqdaran makhsusan min al-mal, ya ɗauki wani miƙidari gwargwado na sata, khifiyatan a ɓoye, min harzin a cikin maɓoyan wannan dukiyar inda ake ɓoye ta, ma'alumin sanannen dukiyar nan a wajen nan ake ɓoyewa, biduni haƙƙin wala shubha, ba tare na da haƙƙi ba ko yana da shubha. To wannan ita ce sata. Shi yasa ma aka ambace shi as-sariq. An ambaci ɓarawo sariƙan domin yana ɗaukar abu a ɓoye. Shi yasa a wani waje kamar yadda ake cewa wastaraqa sam, in aka ce istaraqa sam shine ka ɓoye kana jin maganar wani, sai a ce istaraqa sam. Idan mutum ya ɓoye kuna magana kuna hira, sai ya ɓoye yana jin maganar ku, to sai a ce yana satar maganar, ya ɓoye yana jinta. Kuma kamar yadda muka faɗa, yanke hannu ba dukkan kowace sata ba ce ake yankewa mutum hannu. Akwai wani sata ta wani mutum, ta mutum ayyananne da ake yankewa, sai ya zama balagagge mai hankali. Sannan akwai gwargwadon abin da zai ɗauka har ta kai a yanke ma hannu. Sannan kuma sai ya ɗauki wannan abin a maɓoyarsa inda ake tanadarsa ake ɓoye shi. Da wannan ne shari'ar musulunci ta zo kafin a yanke hannu. Kaga aka ce sai an samu mai hankali kuma ya balaga, domin ita sata ai crime ne, laifi ne, kuma laifi baya tabbata akan mutum sai yana da hankali sai kuma ya balaga. Mahaukaci da ƙaramin yaro wanda shari'a bata hau kansu ba, wannan duk ba sa shiga cikin da'iratu taklif wajen nauye-nauyen shari'a wanda za a yi ake uquba akan wanda ya aikata. Mahaukaci da yaro ba sa shiga. Ko da dai a ce yaro in yayi sata ba a yanke man hannu, to sai dai shi yaro yana shiga ɓangaren ta'aziri ba haddi ba. Idan yaro ya yi sata ba a yanke man hannu, amma yu'azza, sai an mata ta'aziri, sai an tsoratar da shi yanda ba zai sake ba, amma bulala a ɗaure shi ko a wani abu wanda zai ji a jikinsa cewa sata ba daidai ba ce ba. Wato yaro ba zai sata ba a ce ai wannan haddi ya faɗi a kansa to ita tafiyarka. A'a, yu'azzar, sai a mata ta'aziri, a gargaɗi, a yi bulala lafiyayya guda 50 ko 20 gwargwadon yadda aka gani, ya ji a jikinsa yadda shi ma gobe ba zai saba da sata ba. Domin in yaro ya sata aka ce to shikenan ba yanke hannu tafi, To gobe ma zai ƙara ba yanke hannu. To kafin wani lokaci sata ta zama jiki, in ya balaga ma sai ya ci gaba da yi. To wannan dangane da wanda za a yanke wa hannu kenan, balagagge mai hankali wanda shari'a ta hau kansa, wanda kuma ba muhtar shi ya zaɓa ya sata, ba tilasta shi aka yi ba. Kuma gwargwadon menene in ka sata za a yanke ma hannu? Mun ce malamai sun yi saɓani kamar yadda muka faɗa ran nan. Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa, ɗaya daga cikin shugaban mazhabar Hanafiya kenan, da Imamu Sauri sun tafi cewa ba za a yanke wa mutum hannu ba sai abin da ya sata ya kai dinare 10 zuwa sama ko ƙimarsa. To idan mutum ya saci wannan dinare 10 zuwa sama ko ƙimarsa, to Imamu Abu Hanifa da Imamu Sauri suka tafi cewa za a yanke mishi hannu. Imamu Malik da Imamu Shafi'i su kuma suka tafi a cewa la qata illa fi rubu'i dinar aw thalatha darahim. Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka cewa ba za a yankewa mutum hannu ba idan ya yi sata sai in abin da ya sata ɗin ya kai rubu'u dinar. Mun ce rubu'u dinar shine abin da ake cewa wajen 170,000 da wani abu, ko ƙimar 174,000 da wani abu, yanzu shine rubu'u dinar. Ko kuma salasatu darahim, dirhami 3, wanda aka ce shine rubu'u dinar ɗin. Hujjar Imamu Shafi'i da ya ce sai ya kai dirhami 10, domin hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la qata'a fi ma duna asharati darahim, wanda Amru bin Shu'aib daga abihi daga kakansa suka rawaito cewa ba a yankewa mutum hannu sai ya saci dinare 10. Hujjarsa ta biyu abin da Ibn Abbas da Ibn Mas'ud da Ibn Umar wa Ata dukkansu suka ce ba a yankewa ɓarawo hannu sai abin da ya shata ya kai dirhami 10 zuwa sama. Amma su Malikiya da Shafi'iyya, wanda shine ra'ayi mafi inganci, da suka ce sai dai rubu'u dinar ko dirhami 3. Hadisin na Aisha Allah shi yarda da ita, wanda ingantacce ne, Abu Dawud da Nasa'i da Tirmizi. Akwai ruwaya ma ta Bukhari wanda ya ce tuqta'u yadu sariqi fi rubu'u dinar. Wannan hadisin ya fi inganci cewa ana yankewa ɓarawo hannu idan ya saci rubu'u dinar. A wata ruwayar kuma na Aisha wanda Abu Dawud, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqta'u yada sariqi fi rub'i dinarin fasa'ida, cewa manzala sallallahu alaihi wasallam yana yanke hannun ɓarawo idan ya saci rubu'u dinar zuwa sama. Da kuma abin da aka ruwaito daga Ibn Umar annan Nabi sallallahu alaihi wasallam quti'a fi mijinna thamanuhu thalathati darahim, wanda muka faɗa a satin da ya fito. Mijanna ɗin nan shine garkuwa ta yaƙi ɗin nan. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yankewa wani hannu da ya saci garkuwar yaƙi wanda kuɗinta dirhami 3 ne. To kaga shi yasa wannan ma hadisin ingantacce ne, Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi. Da kuma abin da aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a yanke hannun farawo sai rubu'u dinari. Wannan magana kuma an rawaito daga wajen Abubakar da Umar da Uthman da Ali, al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, duk sun faɗi wannan. Wannan shi yasa malamai suka rinjayar da cewa wannan sai ba za a yankewa ɓarawo sai ya sace rubu'u dinar. Sannan kuma abu sharaɗi na gaba muka ce sai ya sata a hirs, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisinsa ingantacce, alhirzu kuma shine duk abin da ake ɓoye kiyaye dukiya al'ada, kamar gidaje a nan ake ɓoye kuɗi da haimomi da ɗakuna wanda mutane suke kwanciya suke rufewa, a nan suke kiyaye kayansu. Haka duk abin da yake mutum ya sa ido ya kiyaye shi, To shi ma ana kiransa menene? Ana kiransa alhirs. Kamar yadda wajen idan mutum, manzala sallallahu alaihi wasallam hadisinsa ingantacce ce, mutum idan ya ci damino ɗaya biyu, to wannan babu wani abu, ko mangwara ɗaya biyu, amma kai ya iba a ajihunsa ko ya ɗauka a rigarsa. In ya iba a ajihunsa ko ya ɗauka a rigarsa ya je ɗaukowa mutane mangwaransu ko daminansu su ko gobarsu ko tufaɗinsu, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to zai biya, za a yi mishi garama, a mishi tara, ya biya wannan da kuma kwatankwacin shi. Kasan bai ce a yanke mishi hannu ba, amma sai ce idan aka ɗauko inabin ko aka ɗauko kayan aka kawo shi inda ake tanada a ɓoye, aka ɓoye, ya zo nan ya sata ya kai rubu'u dinar, to wannan a yanke ma hannu. Kaga can gun ba a hirzi ba ne ba, shi yasa sai a matara, amma nan gun an kawo shi ma'adanar shi. Ya ce kamar raƙuma akwai a garkensu an zo an ɗaure, ko shanu ko awakai, to nan ne wajen. Kamar gwal an ajiye shi a cikin sif, ko dololi an ajiye su, mutum ya zo ya karya ƙaure, ƙaure ya shiga ya tsara, to wannan duk ya yanke ƙaure, ya shiga hirjin dukiya. Ko kuma kamar yadda na faɗa, mutumin da ya tsaya ya tsare, kamar wanda ya hadisin da Safwan bin Umayya ya ce yana barci a masallaci da wata rigarsa, babbar riga ce ko abaya ce ko makamantan haka, wanda dirhami 30 ce. Wani mutum ya zo ya sace mishi ita, aka kama mutumin, aka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce aje a yanke min hannu. Har Safwan ya faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam, yanzu za a yanke ma hannu dan ya saci dirhami 30? To na sayar mishi bashi, shikenan bashi na sayar ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma a ce kayi wannan kafin ku zo wajena. Wannan yake nuna kenan idan laifi ya kai wajen alƙali, ya kai wajen shugaba, to wannan ba a zuwa kuma ka ce ka yafe. In aka ma sata ba za ka je wajen alƙali ka ce ka yafe ba, sai an ma hukunci. Saboda bayan haƙƙinka ai akwai haƙƙin Allah da haƙƙin hukuma. To kai ka iya yafa naka, to ita kuma hukuma ai an ƙirƙire ta don ta karewa mutane ɓarna, kuma ta sa doka, doka tana kare doka, to don haka za ta bi haƙƙinta a matsayinta na hukuma. Sannan kuma sai ya zamanto ba wata shubaha. Inda wata shubaha, wataƙila akwai shubaha, ina zaton na ajiye kayana, sai na ga yayi kama da kayana sai na ɗauka. Kaga wannan in na zo aka ce na yi sata, a'a na zata kaya ne, aka ce kuma ina da kaya irinsa, wannan akwai shubaha. Ko kuma ina tunanin bana aka yi sai na ɗauka, sai aka ce ai ba a baka ba. Duk wata shubaha dai da za a kawo, to ita ma ana ingije haddi da ita. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adra'u hududa bi shubahat mastata'tu. Duk lokacin da kuka samu wata shubaha, to ku ture haddi. Shi yasa malamai da yawa suke cewa da kai kuskure wajen yankewa wanda ya cancanci yankewa, bai cancanci yankewa hannu ba, ko bai cancanci uquba ba, kamar uquba, to gara ka saki wanda ya cancanci uquba, ya fi sauƙi wajen Allah. Wato shi wannan bai cancanci a laifinsa a yi mal hukunci ba, kama hukunci, to tsabar zunufin ya fi wanda ya cancanci a mara hukunci ka ce je ka ba za a ma ba, saboda kare mutunci da haƙƙin mutane. Sannan abu na gaba kuma da malamai suka tattauna akan wasariqu wasariqatu, ina kuma za a yanke din a hannu. Domin Allah madaukakin sarki haka ya ce faqta'u aydiyahuma, a yanke hannunsu. Malaman fiqh suka yi ittifaki cewa ana yanke hannun ne na dama zuwa me wuyan hannu, saboda ƙira'a Ibnu Mas'ud. Ƙira'a Ibnu Mas'ud sai ko da ba ƙira'a ce mutawatira ba, to kuma aƙalla sai suka ɗauke ta malamai kamar tafsirin aya ce, domin faqata'u aymanihima. Aka ƙira'a Ibnu Mas'ud ta ce ku yanke damarsu.
To ko da wannan ba mutawatira ce ba da za a karanta ta a sallah ko a itibarin ta Qur'ani, to irin wannan ƙira'o'in alal aƙalla a ɗauke su tafsiri ne na Ibn Abbas, ko ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan jumhurin malamai sun yi ijma'i akan haka. To ina za a yanke din? Zance mafi inganci shine alkaf, wuyan hannu na dama. Saɓanin khawarij da suka ce za a yanke gabaki ɗaya tun daga kafaɗa. Wasu ma suka ce ‘yan yatsu za a yanke, don in aka yanke ‘yan yatsu shi ma yana ɗaukar yadi ne. To amma jumhurin malamai sun faɗi ilar risik zuwa nan gun. Jumhur abin da yasa suka ce an ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannun ɓarawo minar risiki zuwa wannan wuyar hannu ɗin. Kuma ka yake tabbata Aliyu ɗan Abi Talib da Umar ɗan Khattab in suka yanke, sun yankewa ɓarawo hannu, sun yanke zuwa risk ne. To in ya sake satar kuma, kamar yadda muka ce jumhur malamai suka ittifaki a yanke kafarsa ta dama ta hagu. Dangane abinda aka ruwaito, Imamu Dara Qutni ya ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɓarawo ya sata a yanke hannunsa, idan ya ƙara a yanke ƙafarsa ta hagu. Kuma haka Aliyu haka Umar suka yi, sun yanke wa ɓarawo hannunsa na hagu na dama, kuma suka zo suka yanke ma ƙafarsa, kuma a gaban sahabbai ba wani sahabi da ya musu inkari. To sai ake ganin wannan ijma'i ne. To a inda aka yi saɓani in ya sake sata ta uku, a wajen Hanafiya da Hanabila ba za a yanke mar hannu ba, suka ce sai dai ya biya abin da ya sata kuma a ɗaure shi har ya tuba. Malikiya da Shafi'iya suka ce idan ya sake sai a yanke hannunsa kuma na hagu bayan da an yanke wannan, in ya sake sai a yanke hannunsa na dama, ƙafarsa kai ta dama, sai zamanto nan an yanke, nan an yanke, ƙafa an yanke, ƙafa an yanke. Amma Abu Hanifa ya ce kai, inni astahayi min Allah an ada'ahu bila yadin ya'kulu biha. Sai Imamu Abu Hanifa ba dalili kawai haka ya ce ina jin kunyar Allah in ƙyale shi bai da hannun da zai ci abinci, na yanke nan, na yanke nan. Wa bila rijlin yamshi alaiha, kuma babu kafar da zai tafi. Yace wannan ruwaya ce daga Aliyu da Umar da wasunsu daga sahabbai. To kaga duk wannan hukunce-hukuncen zamu ga cewa shari'ar musulunci da ta zo haddi ba wai ta zo ne a ta yanke hannun mutane ba. Duk hamala yanzu da ake tashi akan shari'a cewa ya za a ce a yanke hannun ɓarawo, kuma har musulmi ma yanzu suna ganin da yawa, kamar yadda na sha faɗa, mun yi malama da ta koya mana criminal law a legal ta Kano, ta faɗi wannan ta ce it's very harsh, ai yayi tsanani, wai dan mi ba humanity ba insaniya. Kuma musulma ce, yar musulmi a cikin garin Kano. So da ita haka waɗanda suka karantar da su ba su san addinin musulunci ba, da yawa wasu kawai bin maganganun turawa suke, amma sun manta abinda turawa suke na rishin humanity din da na tozarta mutane ya fi wannan so dubu. Da haka shi addinin musulunci ne ya zo ne da shari'a dawwamammiya don ya karrama ɗan adam. Shi yasa ya sanya dukkan wani fito na fito a kan rai ko dukiya ko mutunci jarima ce, laifi ne, crime ne wanda yake mai haɗari. Kisan kai, sata, zina ko makamantan haka, wanda duk wannan sai wajabta uquba mai tsanani. Wanda ya yi bandit, ya yi fashi, ya saci mutane, shari'a musulunci ta ce a kashe shi ko a tsire shi. Wanda ya ta'addanci, ya zo mutane suna cikin amincinsu ya saci dukiyarsu, shari'a ta ce ga baki ɗaya a yanke hannunsa. Domin waɗannan in ba an zo da doka mai tsanani bayan kakkiya Wanda za ta hana mujirmai aikata laifi da ɓarna a ban ƙasa, to ba za a daina aikata laifi da ɓarna a ban ƙasa ba. Idan aka yi ƙyale kowa ya abin da ya ga dama, to za a rasa aminci a ɗaiɗaikun mutane da society. To shi yasa Allah madaukakin sarki yasa wannan hukunce-hukuncen daban-daban. Wanda ya kisan kai ya yi sata, ga abin da za a yi mar. Wanda ya sata a yanke ma hannu, wanda ya kisan kai a kashe shi, wanda ya fashi a kashe shi, ko a ɗaure shi, ko a kore shi daga ban ƙasa. Domin wannan duk ukubobin da musulunci ya yi don ya zamanto wani irin razanarwa ce da tsoratarwa, a yanke sharri tun daga jijiyarsa, a gama da duk wani crime, wani laifi tun lokacin yana ƙarami, domin mutane su zauna cikin aminci da kwanciyar hankali da tabbata. Yau inda yanke hannu ake, kisa ake, yanda ake, wallahi da wasu abubuwan da ba za a yi ba. Amma rishin wannan ya jawo ake abin da aka ga dama. Amma maƙiya musulunci da maƙiya al'umma suke girmama wannan hukunce-hukuncen a kashe wanda ya kisa, har suka ce ma kwata-kwata ma suka soke a dokokinsu ba kisa, wasu dai awa mutum ɗaurin rai da rai. Ba za a yanke hannu ba in an yi sata. Wai su abin da suke gani, wannan fa mujirman ɓata garin nan da suka yi kisa suka yi sata, wai ya kamata a kiyaye haƙƙinsu, a tausaya musu a cikin society, domin marasa lafiya ne, psychology ɗinsu wai ai suna da rashin lafiya, ya kamata a taimaka musu. Wannan hukumobin da musulunci suka yi na a kashe wanda ya kashe, a yanke hannun wanda ya sata, wai bata dace ba da wannan society na yanzu inda aka ci gaba, inda ake rayuwa cikin kwanciyar hankali da karamci. To ka ji abin da suke cewa don rashin mutunci. Yanzu su Turawan yamma da kafirai da 'yan kanzaginsu na gida da jahilan musulmin da ba su sani ba, suna jin tausayin ɓarawo mai kisan mutane, suna ce a tausaya mushi, amma ba sa tausayin mutanen da yake kashewa da mutanen da yake sa halin kakanika yake sace musu kuɗi, wasu kuma ba a tausayinsu. Wannan mujirimin, wannan ɗan ta'addan mai laifin da yake ƙwacewa mutane amincinsu, yake ƙabe musu zaman lafiyarsu, yake sanya su kwana cikin tsoro ba baccin kirki, suna tsoron ka a kashe su ko ka a sace dukiyoyinsu. Kowane lokaci suna cikin fargaba, a kowane yanayi za a iya kashe su ko a kwaci dukiyoyinsu. Amma wannan wai shi za a rinka tausayawa, ana cewa ka a kashe shi, ka a yanke ma hannu, su kuma mutane su shiga cikin bala'i da musiba. To me yafi wannan sakarci? To irin wannan tunanin turawa ɗin na hauka da 'yan kanzaginsu, musulmin da suka karanta law so suka karanta boko ko suka yi imani da arnancin arna, suke ganin Turai kamar wani sun ci gaba, wani civilization na musamman, wai su shi yasa kasashensu suka ci gaba, suna ganin wannan ne. Wallahi ba wannan ne yasa kasashensu suka ci gaba ba. Kawai ba sa sata, ba sa zalunta al'ummarsu ba ne ba, ba na hukunce-hukuncen ne ba. Suna adalci a cikin mutanensu. Mu ne ba ma adalci a cikin mutanenmu. Wayannan turawan yamma wanda suke ganin hukunce-hukuncen musulunci ya yi tsanani, akwai tsaurarawa, ba ta dace ba da irin wannan zamani da aka ci gaba. Har ma suna da'awar kotunanmu su jefar da hukuncin kisa da hukuncin yanke hannu, hukuncin kisa da wanda ya zina ko mabulala ko hukuncin yanke hannu da sauransu. Amma kuma su fa turawan suna aikata abin da in ka ji suna aikata hankalinka zai tashi.
Ku duba wannan yaƙunan da suke haddasawa. Duk yaƙin nan da ake duniya, suwaye kanwa uwar gami, suwaye ummul aba'isin lalata Libya da kashe ɗimbin mutane da sanya cikin Libya cikin bala'i da kashe Kaddafi? Turawan ne fa. NATO ita ta jagoranci da Amerika kashe Kaddafi da war mutum nawa aka kashe saboda maslaharsu kawai. Kaddafi ya yi maslaha, ya dubi maslaha al'ummarsa, ya gina su, ya raya su, ba a biyan kuɗin wuta, ba a biyan kuɗin ruwa, ba a biyan kuɗin karatu, har jami'a, ga wuta tabbatacciya, ruwa tabbatacce, ga arziki, ga albashi da ake ba mutane, kana aiki ko baka aiki. Amma saboda ya ƙi bin su kawai, su ya buɗe mishi ƙasarsu, su ebi dukiyarsu, kisan wulaƙanci da suka ziga wasu mahaukata 'yan ƙasarsu suka yi, wanda kullum dama sai sun yi amfani da masu son zuciya da mahaukata na ƙasashe. To amma wannan fa duk humanity ne wannan. Yadda suka yi da Iraki tun tafiyar Saddam, shi ma Iraki ba ta zauna lafiya ba, mutane wajen miliyan 1 aka kashe. Yadda suka yi da Suriya, yanzu yadda suka yi da Lebanon, yanzu yadda suka yi da Palestine, duk wannan in sun aikata, wai sai in ɓarawo ya yi sata an yanke ma hannu shi ne ba a yi humanity ba, insaniya suke kira, wai ba insaniya. Amma duk wannan masifar da suke, duk kashe al'ummar da suke sa ana yi, mata da maza da ake kashewa, rushe gidajen mutane da asibitocinsu da makarantunsu, amma duk a wajensu wannan wai ba laifi ba ne ba, sai shari'ar musulunci da ta ce in mutum ya yi sata a yanke ma hannu, wai shine is very harsh, ya yi tsanani. Nazariyar tura ba mahaukaci sakare musulmin da zai gasgata turawan yamma, saboda bai san ta'addancinsu ba. Ba wata ƙasa da wasu ƙasar da za su zauna lafiya saboda maslaharsu za su kashe kowa. Duk wani shugaba mai ‘yanci, mai son ƙasarsa, mai son ‘yan ƙasarsa su ci arzikin ƙasarsa, su zauna lafiyar irin yadda su suka zauna, to sai sun kashe shi, musamman a Afirka ko Asiya. Su kaɗai suke so su ji daɗin a duniya. Laisa alaina fil ummiyina sabilu. Dan me duk ba su suka lalata shugabanninmu na Afirka ɗin nan ba? Suwa suka yi sanadiyar kashe su Sardauna, su Tafawa Balewa? Su ne. Suwa suka kashe Murtala? Su ne. Suwa suka yi sanadiyar kashe Shehu Musa Yar'adua? Su ne. Duk wani shugaba mai kishi, suwa suka kashe Abacha? Su ne. Duk wani shugaba da zai so al'ummarsa ya gina ta, sai sun yi amfani da mugaye 'yan kanzaginsu, munafukai na ƙasar sun ga bayansu. Duk wani al'umma shugaba da zai ciyo bashi, ya karya naira, ya karya dala, ya cuci 'yan uwansa, ya yi duk ya sayar da kadarorin gwamnati, a shiga cikin tsanani, to zai gama shekara 8 ɗinsa lafiya, ya koma gefe ana girmama shi, saboda ya cuci 'yan ƙasarsu. Wayannan fa su ne wai yanzu har za su zo su ce ma wai akwai humanity. Mu ba mu cancanta mu rayu ba. Duk wani wanda zai zo ya gina arzikin ƙasarsa, ya taimaki 'yan uwansa, ku ba kwa san shi. Sai wanda zai kwashi kuɗin al'umma ya tura muku, sai wanda IMF za ta zaunar da shi ta ce zartar da kaza, karya kuɗinka, ciyo bashi, ƙara kuɗin lantarki, cire tallafin mai, ikaza, ya ce ya yarda, shi kaɗai ne zai zauna lafiya. Kuma wannan ita ce humanity din na duniya. Kuma duk ƙasashe haka suke mai. Yau me yasa suke faɗa da Burkina Faso? Attempt na a kashe shi so nawa aka kai? Ya fi a ƙirga. Kawai Ibrahim Traore kawai dan ya tsaya cewa ƙasarsa, ya juya turawan yamma baya, ya ce ba wanda zai mai imla'i, ba wanda zai faɗa mishi me zai yi, shi da 'yan ƙasarsa. To haka duk wani shugaba yake. Amma in kai shugaba ka zama ɗan kanzaginsu, a biya rima a sha kiɗa, shikenan kuma sai su ci gaba da cutar da mutane. Ko shakka babu, na'am, addinin musulunci ya zo da uƙubar yanke hannun ɓarawo, Kuma wannan uquba ce tabbatacciya domin mutane su samu aminci a cikin dukiyarsu da rayukansu, domin kha'inin hannu, maha'incin hannu, to ya kamata a yanke shi domin ya zama raz'i ga gare shi da sauran mujirmai, domin a zauna lafiya, society a zauna lafiya. Domin wannan shari'a ce daga wajen Alhakimul Alim, mai hukunci masani, wanda ya halicci ɗan adam ɗin, kuma shi ya halicci hannun, kuma shi ya ce a yanke. Kaiwa kai mi ka halitta hadda za ka zo ka ce wannan dokokin sun yi tsanani? Wato idan kana karanta maganganun Turawan Yamma akan Musulunci, kuma kana karanta ayyukansu a bayyane a yadda suke mu'amalar mutane, za ka sha mamaki, ka ce waɗannan kawai sun rena mana hankali, suna kallon mu birrai, amma mu kuma har yanzu shugabanninmu ba mu yadda ba. Bature fa a wajensa mu baƙaƙen nan birrai yake. Ka je ka ga baƙaƙen da suka je suke Turai ma, ko 'yan bal ko menene, ya fi kowa iya bal, ayaba suke je homar suna cewa biri ne, saboda sun rena mu. Amma har yanzu wai waɗannan muke saurarawa, muke kwaikwayo, wanda ba su ɗauke ka mutum ba. Wani babban ɗan bal ɗin da ake son shi kamar a mutu, ana sa rigunarsa, ana menene, har masallaci ake zuwa da rigunarsa, amma ana intabi wa kafi tsana a duniya, ya ce musulmi da baƙaƙe. Amma nan baƙaƙe da musulmi suna nan suna ta son shi saboda jakanci. An mutum ya je ya ɓata lokacinsa yana ɗaukar role model ɗinsa wani wai ɗan fim ne ko ɗan rawa a Turai ko ɗan ƙwallo. Lalacewa ce. Da haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da waɗannan shari'o'i kuma zaman lafiyar society a bisu. Mu da ba ma bin su, mu ne shaida wani irin bala'i da masifa da muke ciki. Ka je Saudiya da suke bi, ka je ƙasashen duniya waɗanda suke bi, su Malaysia da sauransu da suke ƙoƙarin ɗabbaka, ka ga yadda suka zauna lafiya. Mu ko da muka biye Turawa, ga mu halin da muke ciki. Sai Allah ya ce faman taba min ba'du zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alai. Duk wanda ya tuba, ya daina sata, ya koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, to Allah zai gafarta mishi, zai amshi tubansa tsakanin shi da shi zunubi, sai kuma na mutane. Imamu Ahmad ya rawaito hadisin daga Abdullahi dan Amru, matar da ta yi sata lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi musu sata suka zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce wannan matar ta sata, ta mana sata. Mutanensa suka ce a za mu fanshe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku yanke mata hannu. Suka ce mu za mu fanshe ta da 500 dinar, dinari 500,000. Manzo Allah ya ce a'a, ku yanke mata hannu. Kuma aka yanke mata hannun dama. Bayan an yanke mata hannun dama, ta zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, hal li min tauba ya Rasulullah, shin ina da ƙofar da zan tuba? An yanke mun. Manzo Allah ya ce na'am. Ya ce antil yawma, yau ɗin nan da aka yanke miki hannu, min khati'atiki, wannan kuskuren da laifin da kika yi, ka yawmi waladaki ummuki, kamar yanzu mahaifiyarki ta haife ki. Wannan yanke miki hannu, duk laifukan da kika yi an yafe miki. To sai Allah ya saukar da wannan ayan fa man taba min ba'du zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alai inna Allah ghafurur rahim. Wannan ita ce almar'atul makhzumiyya ɗin nan wadda ta yi sata, wanda hadisin sa yana cikin hadisin ta yana cikin Imam Bukhari da Muslim su ruwaito ta ruwayar Zuhuri daga Urwa daga Aisha, wanda Qurayshawa suka damu akan satar da ta yi, har mun karanta wanda har suka kai aika Usama bin Zaid, domin shine masoyin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya je wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani. Manzo Allah yake ce mishi atashfa'u fi haddin min hududillahi azza wa jalla, yanzu zaka nemi ceto a cikin haddi na haddin Allah?
Usama ya ce ka nema mun gafara, ina neman gafara ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ina neman gafara Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya huduba da yammaci, yake cewa abubuwan da abin da ya halakar da mutanen da suka gabata kafin ku, idan manya suka yi sata sai a ƙyale su, idan raunana suka yi sai a yi musu haddi. Ya ce na rantse da Allah, ko Fatima ‘yar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda hashat alaiha ta yi sata, la qata'tu yadaha. Manzo Allah ya ce sai na yanke hannunta. Sannan ya umarta aka je aka yanke hannun wannan. Kaga wannan duk yake nuna mana shari'ar musulunci ai ba zaɓe take ba. Shari'ar musulunci fa ba sani ba sabo. Ko me yasa duk ya zamanto ba sani ba sabo? Domin da haka ne za a zauna lafiya. Duk wanda ya san in ya ɗebo da zafi bakinsa to ba zai ɗebo ba. Amma duk wanda ya so za a yi cuku-cuku in ya yi duk abin da ya yi, ya san wane, ya san wane ɗan manya ne, ɗan abu yana tare da su wane abu, shikenan zai aikata abin da ya ga dama. Yanzu rashin hukunci ba gashi nan ba, kullun sata ake. Wanda suka to kaji labari mutum ana ya saci biliyan 100 amma yana yawo, ya je EFCC ɗin ya ɗan kwana 3, an kai shi kotu an ba da belinsa, ya daina zuwa, lauyoyinsa suke zuwa, yana zaune cikin gidansa da motocinsa, yana kyautan miliyoyi, an ma kirawo shi an naɗa shi sarautar gargajiya. In malamai za su yi wa'azi wajen shi za su je ba da gudunmuwar wa'azi. To wani yaro ne zai ji tsoron in aka kai shi ofis ba zai wawashe kuɗin mutane ba? Ba wanda zai ji tsoron haka. Shi yasa zaka ga yara a Facebook ko suke rubuta Allah ka sa EFCC ta rinka nema na. Yaro ya rubuta a Facebook ya ce ya Allah ku mun addu'a Allah ya sa EFCC ta rinka nema na, saboda da tana neman ka ka dafa wani babban ɗauri. Ba a tsoro, har addu'a ake. Saboda wayanda ga su nan wayanda muke gani sun saci biliyoyi din an tafi an ƙyale su, ba abin da suka yi. Wasu ma sun dawo an yafe musu an ba su mukamai. To zai ji tsoron irin wannan shari'a? Amma yanzu da a ce duk wanda aka kama da sata kuɗin gwamnati a sa abin da ya kai miliyan 100 a kashe shi, ƙasa da miliyan 100 a ƙwace gidanka, a ƙwace motocinka, a ƙwace komai da komai, a bakka tata sufur, ka dawo an da zero, baka da komai, duk abin da ka mallaka a sadare a ƙwace a ƙyale ka. Aka kashe mutum 3, aka zo aka ƙwace kuɗaɗen mutane, suka dawo bin abokansa yake yana cewa a taimaka musu. Waye in ka kai shi mukami zai sata? Ba wanda zai yi. Amma da yake abin da ya ciwa-ciwa ce kashe mu raba ne, shikenan kowa sai yi. To wannan anan ne zaka ga amfanin shari'ar Allah, amfanin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce walau Fatima, ko da Fatima bintu Muhammad, ‘yar gidan annabi Muhammad, binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Domin dan ya nuna cewa ba fa no going back a shari'ar Allah, duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Shi yasa kowa kuma sai ya kilas. To an ce Fatima fa, waye kai ta, waye kai babanta? Barantana a ce kana da girma, duk girman ka baka kai babanta ba. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatima bid'atun minni yasurruni ma yasurruha, wata tsoka ce a jikina, duk abin da yake faranta mata rai yana faranta min rai. To kaga ai kowa sai samawa kansa lafiya. To haka ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi Allah madaukakin sarki ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin baka da masaniya cewa Ubangiji madaukakin sarki shine mamallakin sammai da ƙasai? Ai shine mamallakai duk abin da yake cikin su, ko me yi hukuncin abin da ya ga dama, kuma ba wanda ya isa ya tashi hukuncinsa. Fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama. Har wani karan kaɗa miya wanda aka halicce shi zai zo ya ce hukuncin Allah cewa is very harsh ko is too harsh, har wani zai zo ya faɗa haka. Wanda Allah shine komai nashi ne, mallakarsa ce. Kai ɗin gabaki ɗayansa shi ya halicce ka, na In ya ga dama ya share ka, ya kaɗar da kai, ba wani abu. Kuma ya ce ga hukuncin da aka ya wani ka zo ka ce wai an tsaurara. Kai kafi Allah, shi da ya halicci bai tsaurara ba, sai kai da ba abin da zaka, sai kai da ko zai mutu in aka ce ka bashi miliyan 1 baka iya bashi. Sai Allah ya ce yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha. Allah yana azabtar da wanda ya ga dama kuma ya gafarta wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Ubangiji madaukakin sarki akan dukkan komai mai iko ne. To ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah. Idan muka zo sati mai biya sai mu tashi kan rubu'in ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka dawo mana da shari'ar musulunci a ƙasar mu da garurukan mu. Allah ka tabbatar mana da shari'ar musulunci, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.